Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna 'Yar Caskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Maigari, wanda zai dinga zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sauri yake yi kamar zai kifa don yana son ya yi sauri ya kai musu maganin. Malam Shu'aibu kenan, cikakken Bakano, asalinsa shi da iyayensa 'yan Kano ne a unguwar Fanshekara. Yana da mata guda ɗaya da yaransa biyu. Ismail shi ne babba, sai mace Maryam, wadda ita ce ƙarama yanzu ake goyo. Malam Shu'aibu da matarsa Huwaila suna zaune ne a unguwar Yamadawa, inda yake sana'arsa ta siyar da kayan marmari, dangin su lemo, ayaba da dai sauransu. Huwaila mace ce mai kirki da sanin ya kamata, duk da cewar uban mijinta ya daɗe da rasuwa. Hakan ya sa kullum ba ta rasa abin da za ta bayar ta ce a kai wa surukar tata. Don Malam Shu'aibu kullum sai ya je ya gaida mahaifiyar tasa. Huwaila faɗa da rashin lafazi, sam bakinta ba ta iya abin faɗin mai daɗi ba ga wani ba, ba ga 'ya'yanta ba, ba Malam Shu'aibu ba. Malam Shu'aibu ya sha fama da ita a kan munanan lafazi a kan yaranta, amma ta ƙi dainawa. Yanzun haka Maryam na da shekara 10 yayin da Ismail ke da shekara 11. Don babu wata tazara tsakaninsu. Don irin haihuwar nan ce ta zamani. Yanzun ma Ismail ne ba lafiya, shi ne ta kai shi asibiti. Magungunan da aka rubuto su ne Malam Shu'aibu ya tafi siyowa. Da sallamarsa ya shigo gidan, inda ya fara jiyo hayaniyarta tana faɗin, "Ke kam an yi baƙar matsiyaciya, ban san halin wa kika kwaso ba, don ni kaf dangina babu mai baƙin hali irin naki, sai dai ko can dangin ubanki kika kwaso. A ce yarinya kullum sai kin sa ni tsinin baki, da a ce baki yana ƙara tsawo da yanzun nawa ban san inda ya kai ba." Yarinyar da ke tsaye idanunta a feƙe, ta tsare uwar da su babu ko alamun tsoro ta ce, "Allah Umma, ko yanzun ma bakinki ya ƙara tsawo, ba kamar sanda nake ƙarama ba, don yanzu kin ga yadda bakinki ya koma." Ta kamo leɓenta na sama da na ƙasa ta jawo su. "Kin ci kut." Ta narka mata ashar. "Ni ɗin ce bakina yake a hakan? Wallahi Umma da gaske nake." Ta faɗa kanta tsaye. "Za ki ci ubanki ne, na rantse da Allah yau sai na kusan kashe ki a gidan nan." Jin abin da ta ce ne ya sa Maryam ɗin zumbura baki ta nufi bakin ƙofa don fita daga ɗakin. "Wallahi kika sake kika fita daga gidan nan sai na farfasa miki ciki. In ba haka ba, shegiya uwata ta haife ni. Kuma je ki ɗin in kina musu." Babu alamun tsoro ko ta fita daga ɗakin tana zumbura baki tana ƙunƙuni, inda ta yi kiciɓis da babanta tsaye a inda yake jiyo diramar su. Washe baki ta tana faɗin, "La baba, sannu da zuwa. Har ka dawo daga siyan maganin?" Kama hannunta yana faɗin, "Yawwa 'yar baba, laifin me kika yi ne na ji mamanki na miki faɗa? Kawai fa don ta ce na jire gida kar na je ko'ina. Shi ne fa ni kuma ina zaune sai Zuwaira ta leƙo ta tsokane ni wai an bar ni tsaron gida har da min gwalo. Ni ko na bi ta har gidansu na kama bakinta. Na yi ta naushi irin yadda na ga rannan John Cena ya yi da shi da Omega, shi ne fa jini har sai da ya yi tsartuwa. Wallahi ba ka gani ba baba. Da ƙyar aka ƙwace ta a hannuna. Ashe dai ni ma jaruma ce, shi ne fa aka zo aka faɗa wa Umma, shi ne take min faɗa." Girgiza kansa ya yi sannan ya shiga shafa kanta. "Maryam, me yasa ba kya jin magana ne? Anya kina son mu shirya kuwa? Kin ga ni ba na son wannan yawan faɗan da kike yi. Sai ka ce ahalin shagon dambe. Ke kenan make wannan cifki wancan. To in dai kina son mu shirya kar in ƙara jin haka, kin ji ko?" "Zan daina, amma su ma ka faɗa musu su daina ce min 'yar caskale." "Na ji, duk zan sa a tattara min yaran in musu kashedi. Mu je maza ki ba wa ummanki haƙuri." "Tab ai yasu na san da na ba ta da ban ba ta ba sai ta dake ni. Gwara ma in ƙi bayarwar." Tana gama faɗar haka ta yi waje da gudu. Girgiza kansa kawai yana addu'ar Allah ya shirya masa yaran nasa tare da matar tasa ma. Don wannan abin na Maryam ya san yana da nasaba da bakin da Huwaila ke yi musu. Don tun suna ƙanana in sun yi mata abu kamar ɓarna sai dai ka ji ta furta, "Kai amma wannan yarinyar an yi tsinanniya ko kuma an yi matsiyacin yaro."
Da dai sauran irin waɗannan kalaman marasa amfani masu cutar da rayuwar yaranmu su durƙushe in sun girma mu rasa dalili, alhalin wani lokacin mu ke jifansu da wasu lafuzza marasa daɗi muna ganin ƙanƙantar su ko rashin tasirinsu, wanda wallahi komai ƙanƙantar zagi yana taka muhimmiyar rawa a gurɓacewar tarbiyyarmu a yau. Da sallama ya shiga ɗakin inda ya iske ta zaune tana yi wa Ismail faɗan ya tashi ya sha farau-farau ko ya ɗan ji dama-dama a cikin shi. Sai da ya samu guri ya zauna sannan shi ma ya shiga lallaɓar yaron a kan ya sha. Da ƙyar ya sha kaɗan sannan ta ɓalla maganin ta ba shi. Ai kuwa sai ga amai. Kut! Ta lailayo ashar ta maka mai. Baƙin matsiyaci. Dan ka ga ina lallaɓa ka shi ne kake daɗa wani langwaɓewa? To don kut kada ka sha ka mutu ma. Kai ni Allah ma ya sa ka mutu in huta da jaraba. Yaro ina ta bin kanka na rasa inda zan sa kaina duk saboda ciwon ka. Amma komai aka baka sai ka amayar da shi. Ni a wahale kai wahale. Dan baƙar ƙeta, kai ba jinjiri ba, kuma ba ɗan yaye ba, to wallahi daga yau sai dai ka mutu. Idan na ƙara baka wani abu, magani ko abinci, Allah ya tsine min. Ta ƙarasa maganar tana huci. Da kallo Malam Shu'aibu ya bi ta sai da kallo Malam Shu'aibu ya bi ta bai ce da ita komai ba, ya shiga lallaɓa Ismail akan ya tashi ya ƙara shan kunun ko da kaɗan ne ya sha magani. Ita kuwa ta shiga haɗa kwanuka tana gyara gurin tana masifa. Misalin 12 na dare, bayan ya tabbatar da yaran sun yi bacci, don shi ma bai daɗe da shigowa ba saboda yanayin sana'ar tashi. A zaune ya same ta tana ƙoƙarin kwanciya. Sai da ya samu guri ya zauna kafin ya kira sunanta. Huwaila. Na'am malam. Ina son za mu yi magana da ke, duk da ba wannan shi ne karo na farko ba, amma kuma zan iya cewa wannan shi ne kusan gargaɗi na ƙarshe da zan yi miki. Ganin kamar yana maganar ransa a ɗan ɓace ya sa ta nutsuwa. Ganin da ya yi ta maida hankalinta a kansa ya sa ya fara magana. Wato abin da ke faruwa ne game da furucinki a kan yaran nan. Anya kuwa Huwaila kina da hankali? Kin san dafi da kuma illar bakin uwa a kan ‘ya'yanta? Mummunan furuci ko ba ga ɗan da ka haifa ba, ai bai da amfani, bare kuma a ce ga yaranki. Tun yaran nan na shan nono nake fama da ke akan ki gyara kalamanki a kansu. Amma abu ya ci tura, yanzu furucin da kika yi ɗazu a kan Ismail, idan hakan ta kasance wa ke da asara? Kin gani dai ina da damar ƙara aure, duk da kuwa ba ni da tabbacin zan ƙara haihuwa. Amma ai daga ni har ke ba mu da wata matsala, mun tabbatar. Don Allah na roƙe ki, don girman Allah, ki gyara kalamanki a kan yaran nan. Ke ba ma su ba, har wasu yaran da ba namu ba. Shi yaro na kowa ne. Addu'ar shiriya ya kamata mu dinga yi musu ba wai mugun baki ba. Don haka ina son daga wannan lokacin don Allah ki gyara lafazinki. Kin ji Huwailata? Hawayen da ke bin fuskarta ta share kafin ta ce, insha Allahu malam ba zan sake ba. Ni ma sai bayan na yi sai abin ya yi ta damuna. Amma insha Allahu zan kiyaye. Yauwa Huwaila, don Allah a dinga kiyayewa. Kin san shi harshe dafi ne mai zafi. Don Allah ba na so, kin ji? Gyaɗa kai ta yi alamar to kafin ya jawo 'yar matarsa yana mai ƙara yi mata nasiha cikin hikima. Tsaye take ta riƙe ƙugu gaban Rakiya mai dambu tana faɗin, Baba Rakiya, wallahi daga yau ba zan ƙara kawo miki ƙarar Ummita ba. Jikinta ne kawai zai faɗa mata. Gara ma ki ja mata kunne don yasin idan na kama ta lallasar tishin yaji zan yi mata. Don kar ki ganta ma da tabo ki ce ban faɗa miki ba. Ki tanaji na magani tun yanzu. Ta ƙarasa maganar tana murguɗa baki. Ke Maryam, ki fita a idona. Don ƙaniyarki ne kike yi wa rashin kunya? Don wannan ba kashedin Ummita kika kawo ba. Ni kike jawa kunne a fakaice. Don haka an ƙi a yi mata faɗan. Ke ba a yi miki faɗa ba sai ita. Kin bi kin maida mana yara kamar jakai, ki yi ta lorarsu kina musu bugun uwa da ɗa. Dama na faɗa duk ranar da abinki ya biyo ta kan Ummita, ni kuma ranar zan gwada miki ni ma uwar zamani ce. Shegiya fitinanniya. Kenan ba za ki mata faɗa ba ko? Ba zan yi mata ba. Ba zan yi mata ba. Ta tsokane ki. Gobe ma idan ta gan ki zan kuma faɗa mata ta tsokane ki. Kai? Ai kafin ta tsokane ki, ai ba fin ƙarfin da kika yi ba. Dan ma ita ɗin saiwar Sala ce, ba don haka ba ai da Da ba don haka ba ai da in ta riƙe ki ko ƙwacewa ba za ki iya ba. Amma yanzu ma mu je zuwa. Ta ƙarasa maganar tana buɗe tukunyar dambunta don ganin ko ya yi, don so take yi ta gama saboda yau ta ɗan makara. Dama yayar Ummita ke fita da shi, wani kuma ta sayar a gida. To yau kuma ga shi har ta shirya, ita kawai ake jira. To icen ne ɗanye. Kwa ta ji saukar ruwan sama tukunyar dambun, wanda tsabar ruwan da ya tumbatsa har sai da ya antayo waje ya lume murhun. Toka ta yo fitar burtu ta yi wa fuskar Rakiya fenti tare da yi wa dambu decoration. Da yake bakinta buɗe yake sanda ruwan ya sauka a murhu, gaba ɗaya bakinta ya wanke da toka, inda haƙoranta suka rikiɗe suka koma ruwan tokar. Wata iriyar ashar ta narko wadda ta sa sauran tokar bakinta da bata gama jiƙewa da miyau ba ta feso kamar ta zuƙi sigari. Ai kuwa a sukwane ta yo kan Maryam da ke riƙe da bakin bokitin ƙarfe na wanka. Nan kuwa suka kasa tsere. Mijin Rakiya da dawowarsa kenan daga kasuwa yana ƙoƙarin kafe kekensa. Ya ga Maryam ta fito a guje, Rakiya ta dafo mata baya. Ya buɗe baki kenan da niyyar ya kira matar. Gefen bokitin da Maryam ta rataya kamar jaka ya daki bakinsa. Nan take ya wuntsula daga shi har keken nasa. Sai ga shi a kwata. Shi ma maimakon ya kira sunan Allah sai ji kake ya runtuma ashariya yana mai shafo bakinsa da jini ke ɗiga. Ai kuwa ya shiga kiciniyar miƙewa duk da kansa da ke sara masa, bai hana sa mara musu baya ba. Ita ko Maryam gudu take yi iya ƙarfinta, yayin da Rakiya take biye da ita zaninta a hannu, sai ɗan undies ɗinta na ciki da ya sha baƙar dauɗa. Sosai Maryam ke shiga lungu da Rakiya, ga kuma mijinta a baya. Yara da ba su san dalilin gudu ba suka dinga bin su ɗu suna son ganin me ke faruwa. Ita ko Maryam ganin ta fara gajiya ga shi ta rasa gurin nufa, kawai sai ta hango wata majalisar matasa. Ai kuwa ta nufi can tana faɗin, "Ku taimaka min, wayyo ni mahaukaciya ta biyo ni." Ita kuwa Rakiya jin abin da Maryam ke faɗi ya sa ta lailayo ashar tana ƙara laftawa tare da ikirarin idan har ta riƙe Maryam wallahi sai ta ga ta daina numfashi. Su kuwa matasan ganin yadda fuskar ta yi dumu-dumu da toka, ga bakinta ya haɗe sai suka ɗauka da gaske ba ta da lafiya. Nan ko suka yi kanta. Ita ko Maryam ta laɓe tana mayar da numfashi. Sosai matasan suka shiga kiciniyar riƙe Rakiya. Ai kuwa ta shiga fisge-fisge. Su kuwa sun sami abin buƙata. Nan wasu suka shiga lugudar inda ya musu a fakaice. Mijinta da karyo kwanarsa kenan ya ga yadda ake tattaɓe matarsa. Da sauri ya ƙarasa ya shiga ture matasan yana zagin su. Nan suka kauce, ita kuma Rakiya ta fashe da kuka. Ta ma rasa abin da za ta yi wa yarinyar nan. Don in ta kama ta sai ta ga ta daina numfashi. Maimakon Maryam ta yo gida ta samu ta silale, ai kuwa sai ta bazama. Ita ce wannan lungu, ita ce wannan layin, makaranta kam yau Islamiyya ta yafe ta. Tunda dama yau Asabar ba boko. Islamiyyar yamma da safen duk yau bata je ba. Ta san ko yau mai ƙwatar ta a gurin Umma sai Allah. Shi ne ta ce gara kawai ta cika laifinta ya cika cif a yi mata dukan gaba ɗaya. Illar sabawa yaro da duka kenan. Komai ya yi duka. Hakan shi ke sa yaro ya zabure ya bar jin tsoron dukan ma. Gara tun yana ɗan ƙaraminsa ki saba masa da bambance masa daidai, hakan zai fahimci kallon me yake nufi. Kada ki ce komai ya yi sai kin dake shi, ki bari ki tara tukun. Yadda idan kika riƙe shi ya san ba za ki yi masa da wasa ba. Zai ji tsoron gamuwarku matuƙar kika ce za ki dake shi. Allah ya ba mu ikon gyarawa, amin. A can gida tuni labari ya zo wa Huwaila, ai kuwa yaran Rakiya sun yi rashin mutunci. Don cewa suka yi a miƙo musu Maryam sai sun jajjaga. Dan sun ji labarin ta sa uwarsu gudu a titi kuma ta yi sanadiyyar faɗawa babansu kwata. Sai da Huwaila ta sa aka kirawo mata Malam Shu'aibu ya zo ya ba su haƙuri, da ƙyar suka haƙura suka bar ƙofar gidan. Ita kuwa Maryam tana lallaɓa ta hango Rakiya da mijinta sun rungumo juna. Rakiya na ta gunjin kuka yayin da mijin ke ta ba ta haƙuri. Yana faɗa mata irin nau'ikan azabar da za su yi wa Maryam in sun kama ta. Zugar yara na biye da su ɗu, kun san yara in sun samu abin kallo ƙiris suke jira. A hankali ko Maryam ta yi tsilim ta afka cikin yaran ta wage murya da ƙarfi ta ce, "Mahaukaciya 'yar macikule." Take ko zugar yaran ta amsa suka maimaita.
Ai kuwa har da tafi. Nan ma wasu yaran suka ƙara tittiɗowa. Nan da nan ko Rakiya ta juyo. Ai kuwa idonta ya sauka kan Maryam tana ba da waƙa. Ai kuwa sai ta ƙwace ta yo kansu, nan kowa yara suka watse. Ta tsaya tana zage-zage tana neman Maryam. Ita kuwa Maryam lungun gidansu ta je ta laɓe. Tana son shiga gida a ranta kuma tana cewa middin tsokanarta, tana tunanin tsokanarta bai cika ba. Sai da duhun magariba ya gabato sannan ta sa kanta zuwa sauran gidan da yake sauran biyu ne. Haka ta saɗaɗa ta leƙa. Daidai lokacin ta hango Umman nata na buɗe robar ruwa don ta zuba a buta. Ai kuwa sai ta ga ba ruwan. Ji tai tana faɗin, "O ni ƴasu, kin ga ashe fa ba ruwa a robar nan. Allah sarki Ismail, sabo da ka saba zubawa na ɗauka yau ɗin ma ɗiba kawai zan yi, ashe babu. Bari idan na yi sallah na zo na ja ruwan, duk da ba amfani jan ruwa da daddare, amma ya zan yi." Haka ta zura guga ɗaya ta zuba a buta ta shige banɗaki. Bayan ta fito ta yi alwala ta shige ɗaki. Maryam na ganin wucewarta ta shigo gidan tare da nufar gurin rijiyar. Ta buɗe babbar jarkar ruwa ta shige. Bayan ta jawo murfin ta ɗan ɗora a ka. Ta zame shi tana jin iska, take bacci ya kwashe ta cikin ƙanƙanin lokaci. Sai da Huwaila ta idar da sallah sannan ta fito don jan ruwa. So take yi ta ja da wuri don ma ya zama dole ne. Don ma ya zama dole ne da sai da safe za ta ja. To ta san buƙatar ruwan na iya tasowa. Kuma dole dai rijiyar za a buɗe a ja komai dare. Tana zuwa ta buɗe rijiyar, sai da ta jawo ruwan sannan ta miƙa hannunta ta jaye murfin robar tana faɗin, "Oh, kin ga na manta ma ban wanke robar ba. Haka dai zan haƙura in zuba, da safe a wanke. Na ciccika mana butocin kawai." Daidai tana kwara ruwan cikin robar ruwan wanda ya sa Maryam sakin ajiyar zuciya ta farka. Ɗan jim Umma ta yi don sai ta ji kamar an sauke ajiyar zuciya kuma daga cikin rijiyar. Amma sai kuma ta yi tunanin ƙila kunnenta ne, don ba ta saba jin ruwan dare ba ne ba, ya sa ta jin haka. Ai kuwa ta ƙara zuba guga tana cewa, "Yau Maryam ina tausaya miki, don ban ma san irin bugun da zan yi miki ba. Laifi 10 da 20, Allah ya dawo da ke gida kafin babanku ya dawo. Zan ci ubanki. Don na san idan yana nan na ce zan dake ki hanawa zai yi." Daidai ta jawo ruwan ta ƙara antayawa cikin robar. Maryam ta kuma sakin ajiyar zuciya saboda sanyi. Kun san ruwan rijiya lokacin zafi. Daurewa kawai Umma ta yi ta ƙara zura gugar. Don wannan karon kam da gaske ta ji an yi ajiyar zuciya. Hakan ya sa zuciyarta fara rawa, amma wai ita jaruma sai ta dake. Ta ci gaba da antaya ruwa cikin robar. Jin da Maryam ta yi ruwan na neman kawo mata wuya ya sa ta miƙewa. Ta buga tsalle ta fito jagab da ita. Ta zura a guje ta shige ɗakinsu. Wata ƙara Umma ta saki tare da karanta Ayatul Kursiyu iya ƙarfinta. Tana nan tsaye kuma ta kasa sakin gugar yana hannunta. Irin ɗan dutsen nan na rijiya ya riƙe gugar. Nan Umma ta wage baki tana kuka da neman agaji. Malam Shu'aibu da shigowar shi kenan ya hango matarsa na maƙyaƙyata, da sauri ya ƙarasa yana faɗin, "Subhanallahi Huwaila, waye ya faɗa rijiyar? Ba wai garin jarabar taki kika jefa min yara rijiya ba?" Ya faɗa yana fuske gugar hannunta. Yana leƙawa rijiyar. Ganin da duhu ba komai zai gani ba ya sa ya juyo a fusace yana faɗin, "Kin min shiru ki faɗa min me yake faruwa." Cikin rawar murya da tsoro ta ce, "Matashiyar 'yar ruwa ce ta fito daga rijiyar ta shige ɗakina." Tsaki ya ja kafin ya saki gugar ya nufi ɗakin yaran. A zuciyarsa yana faɗin, ya ga ranar da Huwaila za ta yi hankali. A ƙudundune ya samu Maryam da kayanta jiƙaƙƙu. Tun da ya ga haka ya tabbatar da ita ce ta yi wa ummanta haka. Ƙarasawa ya yi inda ta kwanta kusa da Ismail ya tashe su duka. Nan Maryam ta shiga rarraba ido, bai nuna mata wani ɓacin rai ba ya ce ta tashi ta cire kayan jikinta. Ai kuwa ta miƙe ta canza. Nan yake tambayar ta ko ta ci abinci, nan ma ta ce mishi a'a. Ya san za a rina, don haka ya fita da kanshi kicin ya zubo don haka ya fito da kanshi ya shiga kicin ya zubo mata ya ce ta ci yana zuwa. Yana fita ya tarar da Huwaila tsaye bakin ƙofar ɗakinta ta ƙi shiga. Yana zuwa ya ja hannunta ta shiga tutturjewa, ganin tana cijewa ya juyo ya ce, "Wai me haka ne Huwaila? Ba fa na son sakarcin banza, wuce mu je. Dan yara na baro wurin Inna. Ina son magana ne da ke a gaggauce."
Ganin ya shige ciki bai kuma dawo ba ya sa ta yi shahada ta biyo shi. Ta samu guri ta zauna tana waige-waige. Bai kula ta ba ya ce, dama ba komai ya dawo da ni ba sai akan maganar Maryam. Huwaila, ba zan ɓoye miki ba, komai ya faru da yaran nan ke ce sila. Wallahi na tabbatar bakinki ne. Ga shi yanzu kin samu a damuwa. Kullum Maryam da kalar tsokanar da za ta yo. A tsokane ta kuma ta jawo magana nan ma. Ba babba ba yaro dukkan mai uwa da wabi take yi. Ga shi ba ta jin tsoron ko mu iyayenta. Dan kin gama horar da jikinsu da duka. Ta san ba zai wuce mu ma dukanta za mu yi ba in ta yi ba daidai ba. Kin ga yanzu abin da ya faru ɗazu. Yanzu haka maganar da nake miki, mijin Rakiya ne ya je da yaran shi maza manya har gurin sana'ata. Sun ce wallahi idonsu idon Maryam sai dai wata ba ita ba. Na rasa abin yi. Da ƙyar aka ba su haƙuri suka bar gurin. To shi ne nake faɗa wa Malam Garba abin da ke faruwa. Shi ne ya bani wata shawara ya ce in kai Maryam almajiranta kawai. Da sauri Huwaila ta ɗago ta kalle shi ta ce, wace irin almajiranta kuma Malam? Wai ma Ismail kake nufi ko wa? Dan na ga dai shi ne namiji kuma maza ake kaiwa almajiranci ba mata ba. Numfashi ya kafin ya ce, Maryam dai nake nufi kamar yadda kika ji. Malam Garba ya ce baban shi na da almajirai mata. Idan yarinya ta gagara to shi ake kai ma. Sannan kuma cikin yardar Allah sai ki ga yarinya ta kimtsu. Ta sami ilimi. Sannan kuma ba wai bara suke yi ba. Za mu haɗa mata kaya ne kamar za ta boarding school. Shi ma kuma a can gidansa ana ba su abinci. Dan suna mu'amala ne kamar yaran gidansa. Ina gudun abin da Maryam za ta jawo mana ne nan gaba in mun bar ta haka. Nan fa ya shiga gaya wa Huwaila muhimmancin kai Maryam makaranta. Na ji Malam, na kuma gamsu, amma ka san fa halin Maryam, kana ganin ba za ta iya dawowa ba? Kada ki damu, na shirya yadda za a yi tafiyar. Kuma ya ce min garin lungu ne can jihar Jigawa ne. Shi kenan Malam, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Amin ya amsa kafin ya miƙe yana faɗin ta haɗa wa Maryam kayanta kala biyar. Tunda asubar nan za su tafi a motar Malam Garba. Haka ko aka yi. Da ya tashi dawowa ya taho da Maryam har da robar almajirai da su gari da dakakken ƙuli, magi da dai 'yan wasu abubuwan buƙata na 'yan makaranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.